أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin mangal. Ga abin da Shafi Jini Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 337, babu mu babu da yake magana akan harfin mu, yake cewa mafarkin mangal shine abin da ake hura wuta, in aka hura wuta a cikinsa kuma a yi sanwa. Suka ce wata mace ce maƙwabciya za a haɗu da ita, ma'abuciya biyayya da arziki, kuma tana da ladabi, kuma akwai yabo na ƙwarai da ake a kanta. Wasu suka ce a mafarkin mangal fa, idan mutum ya ga wutan mangal ta mutu, wani aibi zai faru a wannan yankin, amma kuma mai yiwuwa ƙila zai ƙare akan mata ne, kuma mai yiwuwa daga baya zai zo wannan ko fitina ɗin ko matsala ɗin za ta zo, za ta lalace, za ta ƙare, za ta zamanto abin bai tasiri ba. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki.